Gaskiya mutane sun koma sun ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma ta hanyoyi da dama, kuma ta wurin karanta shi, ta wurin aiki da shi duk. Alaikum warahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan karatu da yake yi, hakikatan tun da ya karɓa yake gudanarwa, in kun lura kun fi amfana akan ni in zo ina karantarwa, saboda kasancewar so da dama za ku ga cewa ban da lokaci, sai na zo in fara kame-kame. Amma shi alhamdulillah yana da cikakken lokaci, zai zauna ya yi nazari, ya kawo abubuwa wanda za a amfanar da mu. Misali, abubuwan da ya kawo mana na ƙa'idojin wato karatun Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani guda 10, ai kun ga ba sa cikin littafin. To ai zuwa ya nemo a wani wuri ya kawo, wanda wannan ba ƙaramin amfana ba ne. Kuma na bar masa ya ci gaba da karantawa saboda ni ma ina amfana idan yana karantawa. Kuma aka yi sa'a ni ma ina karantar da mata duk ranar rana irin ta yau din a nan masallacin mata. To kaga in dai zan karantar da mata kuma in zo nan karantar da maza, na iba da yawa. Gara a samu wani kuma yana karantar. To so da dama yana ɗan gaba da ni, yana gaba. So sai ya karanta, na ji irin abubuwan da ya faɗa da ƙa'idojin da fa'idojin, ni ma sai in kwasa. To in na je na zauna kawai sai in zira, sai su ga kamar ni ne nake koyarwa, alhalin kuma satan ansa na samu. To wannan yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. In kun lura, abubuwa guda shida bakwai da ya ambata na Alƙur'ani suna da wahala. Ka ce ka samu ƙaunar Allah maɗaukin sarki da ƙaunar Annabi sallama, Allah yana son ka kuma manzan Allah yana son ka sallallahu alaihi wasallama, anya kuwa abu ne mai sauƙi? Amma shi karatun Alƙur'anin mai sauƙi ne, don Allah ya riga ya bayyana mana: wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Allah ya ce tabbas mun sauƙaƙe Alƙur'ani ga wanda zai karanta shi, ya haddace shi, ya fahimce shi. An sauƙaƙa shi da babba da yaro da mace da namiji, kowa zai iya haddacewa. Ko kwanan nan wata 'yar shekara 80 da wani abu ta haɗa Alƙur'ani, ta haddace kam a kanta. Sai dai haddata ba zai zama haddan irin wannan ba, irin wannan yaron ba. Amma shi dattijo idan yana so ya haddace Alƙur'ani, yakan iba ne ɗan kaɗan ya kuma yi ta maimaitawa. Yanzu ga waɗannan yaran mun yi kamfin ɗinsu kwanaki, a kwana 10 mun sami yaron da ya haddace shafi 80 a kwana 10. Ya haddace, ba wai hadda irin na makarantun Islamiyya da ake ya karanta sar a ce ya haddace Ƙur'ani ba, a'a, duk inda ka tambaye shi a ciki zai karanta maka. Shafi 80 a kwana 10 kenan, a kowane wuni shafi nawa yake yi? Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr. Amma ni yanzu in zaka zauna ka, in dai ba duka na zaka ta yi ba, ai ba zan haddace maka shafi 80 a kwana 10 ba. A to ga sallama ana yi, kana ganin raka'a uku an manta na sallama raka'a biyu, balantana Qur'ani. Eh, kwakwalwar ta riga ta cika, amma shi yaro ba komai a kwakwalwar. Saboda haka ku tilasta yaranku su karatu tun suna ƙanana, za su ji daɗi. Malam Sani Umar, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, lokacin da muke jami'a, shekarar farko da muke can ana yaƙin Iraq na farko, lokacin da Iraq ta mamaye Kuwait, wata 6 muka yi ba ma komai a 1990. Wata 6 ba ma komai, sai dai a ci abinci a yawo kawai. An yi dugu-dugu, Saddam zai abin na ce mazan ku shiga ɗaki. Malam Sani Umar, Dr. Mansur, Farfesa Mansur Sokoto da shauran abokanai Suka je suka yi itikafi, suka dinga karatun Alkur'ani, su suka haddace shi kyam. Mu kuma fa sai yawo yan kallon gari, barin shiga Madina, barin je can, barin je can, muka dawo ba kankan ba komai a ciki. Su sun yi amfani, sun amfana, mu mun yawo ba mu amfani komai ba. To haka rayuwar take. Idan mutum ya tsaya yayi shi zai samu, wanda bai tsaya yayi ba ba zai samu komai ba. Saboda haka zaka ga idan kowannen su in ya tsaya yana baka ilimi, sai ka ji kaman wahayi ake masa. Mu kuma muka zo muna dai ka ji mutum yana kama kame, sai dai wayo da shekaru, kuma wannan ba zai kai ka ko ina ba. So saboda haka in kuka lura darasinku na baya da kuka yi, musa'adatin nas, taimakon mutane, in ka ƙara shi da wannan ƙira'atul Qur'an, sai ka ga cewa wancan ya fi sauƙi. Don za ka iya cirewa mutum baƙin ciki da yake cikin cikin shi, baƙin ciki da mutum ya samu, damuwa da mutum ke ciki, za ka iya cire mishi a cikin ɗan lokaci ƙanƙani, ka sa mishi farin ciki, ka cusa mishi murna da annashuwa a cikin zuciyar shi. Haka ne? A cikin minti ɗaya ko biyu sai ka cire wa mutane da dama damuwa. To wannan falalar shi da ladansa ya fi wanda zai karanta Alƙur'ani baya aiki da Alƙur'anin. Ya fi wanda zai karanta Alƙur'ani baya aiki da Alƙur'ani. Don in ka karanta Alƙur'ani baka aiki da shi ba fa matsala ne. Ka ƙin karatun Alƙur'ani kamar da malam ya faɗa matsala ne. Ka karanta shi kuma baka yi aiki da shi ba, shi kuma ya fi shi matsala. Kamar aiki ne, in baka yi aiki ba ka shiga matsala, in ka yi aiki kuma baka yi don Allah ba, nan ma ka shiga matsala. To wanne mutum zai zaɓa? Kenan kai ka ce Allah maɗaukin sarki da yake adali ne, mai hikima ne, sai ya baza abubuwan da dama. Wani sai aka hore mishi karatun Alƙur'ani, so zai karanta yana ɗaga darajar shi tana ɗaguwa ranar tashin kiyama. Wani sai aka hore mishi baiwa da sassauƙan hali, aka sanya mishi yafiya. Wani sai aka sanya mishi kyauta da lura da waɗanda ba su da abu ya ba su. Wani sai aka sanya mishi yana da alaƙa, shi kuma mai zai yi? Sai a dinga zuwa wurin shi ta hannun shi, yana zuwa yana warware wa mutane, wato shi wasuɗa ne amma yana warware wa mutane matsalolinsu duka, sai su je su haɗu a aljanna can firdausin. Amma da an bar shi aka ce kowa sai ya haddace Ƙur'ani, ai da mun samu matsala. Domin a sahabbai ma manya-manyan wanne ne haddace Alƙur'ani? Sai ka samu manya-manyan sahabbai ba su haddace Alƙur'ani ba, wasu ne suka haddace. Shi sa da aka yi yaƙin ridda aka kakkashe masu hadda, sai hikima ta zo, Sayyidina Abubakar ya ce to maza maza a haɗa Ƙur'ani a wuri guda, a haɗa shi a wuri guda. Saboda haka karatun Alƙur'ani ba ƙaramin al'amari ba ne. Alƙur'ani ne kawai za ka je ka zauna ka saurara kana ji, ba fa ka karantawa, amma mai karantawa in ya zo ayar sujada kai ma sai ka yi sujadan. Falalar Ƙur'ani ne idan liman yana karatu a bayyane kai ka yi shiru, hukuncin shi kai ma kana yi ne, ladan da aka bashi shi za a baka. Wannan maganar Allah da muke gani ta fi komai daraja, domin ita kaɗai ce za ka yi, kamar yadda malam ya karanta mana yanzu, harafi ɗaya kana da lada 10 idan kana yin shi daidai wa daida. In kuma kana yi kana shan wahala kana kakkaryawa, to kana da lada 2, kowanne ɗaya kai kana da lada 2. Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba, da za mu ce za a karanta Alƙur'ani a nan masallacin, amma duk wanda ya zo ya halarci wannan halkan za a ba shi 2,000. Na tabbatar masallacin nan sai an rasa wurin zama. Ba don ƙur'anin aka zo ba, don me aka zo? Saboda dubu. Shi wanda ya zo ɗin shi 2,000 tafi mishi ƙur'anin. Amma malam yana ce maka harafi ɗaya ka koye shi ya fi, ya fassara maka da humrun na'am naƙa, sai ya fassara maka da raƙumi. A yanzu a zamanance ba za ka fassara shi da raƙumi ba, tunda a wancan lokacin raƙumin daidai yake da kowace irin marsandi, kowace irin mota da tafi kowace tsada. Yanzu wace mota ce, Malam Abdullahi, kai kake sai da mota, wace mota ce tafi kowace tsada yanzu?
Karamakallah, akwai ta miliyan 150.
Akwai motar miliyan 150 ta shiga, kuma ana wani yana da irin wannan motar miliyan 150. Ni na san akwai mutumin da yake da guda 10 irinsu. Kowace mota ɗaya miliyan 150, Allah yana da guda 10. To ya wuce kuma dan an ce 10, mutum da yake akwai wanda yake da jiragen sama fa na hawa, ba wai na fasinja ba, yana da jirgin ruwa nashi na hawa ba na fasinja ba. Wannan ya tara duniya, duniya ta zo gare shi, duniya ta samu. To lahira fa ta samu? Ai ka ga mutum yana karanta Alkur'ani, kai da ka ji muryar shi ka san cewa wannan ya gogu, ya zauna ya goge, ya karanta Alkur'ani, ya san me Alkur'ani, amma sai ya tozarta kanshi, walakantar da kanshi, ya je ya faɗa gaban wani, yana ganin kamar shi Allah bai masa wani abu ba. Ai wanda Allah ya bashi Alkur'ani shi ya masa komai. Da ya tsaya akan Alkur'anin, ina tabbatar maka sai dai a zo wurin shi, ba dai je wajen wani ba. Shi sa kaga malamanmu, Allah ya gafarta musu ya yafe musu, kaga malaman mu a ƙauye masu karatun Alkur'ani, in ba masifa ya su fara Allah ya kawo masifa, saboda mutane ba sa zuwa wurin sai sun shiga masifa, sannan za a kawo sadaka, a kawo abin nan, a ce to a karanta mana Yasin, a karanta mana Alkur'ani. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, ya zama abin da zaka fara buɗe rayuwarka da shi Alkur'ani. Kana tashi da asuba da kayi alwala, kayi abin nan, to ɗauki Alkur'ani ko shafi ɗaya ka karanta, ko rabin shafi ka karanta, kuma ka rufe rayuwarka da karanta Alkur'ani. Tun daga a cikin addu'o'in azkar da ake na bacci ma akwai na karatun Alkur'ani, ko akwai Ayatul Kursi, kaga Qur'ani ne, kusan shafi guda ce, rabin shafi. Akwai Suratu Tabara, wanda duk mutumin da yake karanta ta da daddare in ya je kwanciya ana sa masa ran ba shi ba tambayan kabari. To ko wannan ma ya ishe ka, ko da littafin ka ɗauko ka karanta Tabarakal Lazi, ayoyi ne ƙwaya 30 kawai a cikinsu. Za ku lura wani lokaci so da dama sallar isha sai ka ga na karanta ta, saboda ina tunatarwa da mutane wannan fa ake karanta da daddare. Wani lokaci sai mun karanta kusan rabi, haka ne ko? Da mun karanta rabin, in na zo nafila sai in ƙarasa rabin, ga na kammala nawa, shaura kai kuma, kai ma sai ka je ka ƙarasa taka. To kaga akwai ayoyi da dama, akwai Suratul Sajada da zaka karanta, shafi 3 ce. In kana yi yau da kullun, yau da kullun, yanzu gashi wanda muke yin Suratul Kahfi da su, mafiya yawa duk sun haddace Suratul Kahfi, domin karanta kawai ake yi. Amma mun kai shekara kusan 3 ko 4 ana karantawa, saboda kullum kuma kowa yana bi yana karanta. Saboda haka ran da aka yi mistake baka zo ba, sai kaga karanta ta ya maka wahala. Ina gwada da kaina ne, in na yi tafiya ko wani abu sai kaga cewa da ƙyar za ka samu ka karanta kafin rana ta faɗi. To Alƙur'ani, Shehul Islam yana cewa da ya san haka lokacin ƙarshen rayuwar shi, yake cewa ya ɓata lokacin shi akan ƙila wa ƙala, da ya duƙufa kan Alƙur'ani da ya ishe shi komai da komai. So ka karanta Alƙur'ani, kar ka yi wasa da shi. Karanta daga Suratul Fil zuwa Suratul Nas, ka iya? Eh, to karanta shi. Ita nana ta wannan duka Qur'ani ne. Ba a ce maka sai ka ɗauko Suratul Baqara ko Ali Imran ko kuma Nisa'i ko wata abu ba. Karanta wanda ka iya, zaka ji nutsuwa da kwanciyar hankali. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wanda duka gan shi a firgice, to ba ruwan shi da Alqur'ani, to dole ya firgice. Na gaya muku wani lokaci da muka je da dakta wajen Turji, kasur gumin ɗan ta'addan nan, a baya baya na mubasharatan akwai wanda yake zaune, sai suka ce min shi hafizin Ƙur'ani ne. Sai na juya haka muna hira da shi, na ce ka haddace Alƙur'ani? Ya ce hafizi ne ni. Na ce yanzu ya kana muraja'a? Sai ce malam ya zan yi muraja'a, ta ina zan yi muraja'a cikin tashin hankali? Ka ga fa inda muke fa, jeji fa, a cikin ƙungurmin jeji muke. Duk abin da muka karɓa, duk abin da muke da shi, ba inda za ka yi da shi, ba inda za ka je ka ji daɗi.
Na ce, ka san me yasa? Ya ce a'a. Na ce saboda ka bar ala bi zikirillahi tatma'innul qulub, ka ɗauki bindiga, bindiga kuma wuta ce, wuta kuma masifa ce. So ka ajiye kwanciyar hankali, ka sai masifa da hannunka. Sai fashe da kuka. So ƙur'ani yana da tasiri. Daga yau ka yi alkawari tsakaninka da Ubangijinka akan a kullum komai rintsi za ka karanta shafi ɗaya, shafi ɗaya ko rabin shafi ka karanta da safe, ka karanta rabin shafi da yamma. Wallahi gobe za ka kana karanta shafi biyu. Ba za ka yi wata 3 ba sai ka zo kullum sai ka yi izu ɗaya. Kana tafiya, kana tafiya ka kullum sai ka yi izu biyu. In za ka yi izu biyu kullum kullum kullum, kenan wata guda za ka yi izu 60. Izu 60 nan ba wai sai ka ɗauko daga suratul Fatiha zuwa Nasu ba. A'a, in ka ɗauka daga sabbi hisma rabbikal a'la, ba izu ɗaya ba kenan, sai ka kai shi, sai ka dawo ka sake ɗauka daga wurin ka kai shi, ba ka yi izu biyu ba, ka yi izu biyu. So in kullum za ka yi wannan so biyu so biyu, wata rana sai ka je ka samu daga sabbi zuwa Nasi za ka diga karanta shi kamar yadda kake karanta Fatiha, ba ka da matsala. Ala kulli halin lokaci ya tafi, kan na zo garin taliki in wuce malamin, in wuce gona da iri. Saboda haka mu dage da karatun Alkur'ani. Ni dai na ji daɗi alhamdulillahi, ko da ba na karantawa sosai. Ga yara yanzu, ga wannan Muhammad, kun gan shi dai, kun gan shi a ɗan wannan kamfin ɗin da aka yi ya haddace izu 6. Kaga duk inda ya je karanta ina da ladan kenan. To muna da yara irinsu sun fi 100 wanda duk sun haddace. To kaga addalu alal khairi kafa'ilihi. Ni dai ban iya karantarwa tunda ni ba hafizi ba ne, amma zan sa a karantar kuma zan samu ladan ko kaki ko kaso. Shi sa yanzu nake buɗe makarantun haddan Qur'ani ta ko ina. A yanzu haka suna can, suna Jos, suna za a buɗe wata, a Bauchi za a buɗe wata, a Kano za a buɗe wata. Kawai kuma 'yan ƙananan yara waɗanda nake iba ba ku ƙattai da ku riga ku gama ba. 'Yan ƙanana wanda in ya karanta ya karanta, na san ya zauna a ƙwaƙwalwar shi har abada. So su ne za su ta kai min alat. Bayan mutum ya mutu sai su ta sai kaga alat yana ta shigowa bam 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 bam, amma na me? Na lada, ba na naira ba. So muna roƙon Allah ya sa Ƙur'ani ya zama hanyar cetonmu, kuma Allah ya cusa mana san Alƙur'ani, ya kuma ba mu iko mu karanta shi, mu fahimce shi, mu yi tadabburi, wato mu yi tsokaci daga ayoyin shi da abin nan. In dai shaidanu aljanu za su ji inna sami'na qur'anan ajaba, ajaba, Qur'ani abun mamaki. In kana karanta wallahi ba za ka gaji ba, in wani yana karantawa ba za ka ji, ba ka gaji da jin shi ba. To muna roƙon Allah ya sa mana albarka, Allah maɗaukin sarki ya sa ya zama hanyar tsiran mu gaba ɗaya. Kuma muna kira ga dukkan 'yan uwa su ci gaba da addu'o'i ga halin da muke ciki, da ƙasar da muke ciki, da abubuwan da muke ciki. Da na so sai an yi sallah. Kun san duk inda mutum ya kai da abu, to kullum sai ya samu tasgaro. Sa in ka nemi, in ka ce kai kafi kowa, to ka zama jahili. An yi tambaya a nan, an yi tambaya, in mutum ya yi magana a cikin sallah, yawa liman buɗi, amma sai ya yi magana bai ce subhanallahi ba, me na ce? Na ce sallar shi ta ɓaci. Ba mun fita sai Malam Abdullahi ya kira ni cikin ɗaki, ya ce ka manta da hadisin Zuliya Daini? Ya ba za ka gaya mishi hadisin Zuliya Daini ba? Kawai sai na faɗo, a hadisin Zuliya Daini, manzon Allah ya sallah raka'a biyu, kawai ya ce assalamu alaikum. Shauran sahabbai suka yi tsit. Zuliya Daini ya ce ya Rasulallah, a kusurati salat, an rage sallah ne? Amnasita, ko kuma ka manta? Ya ce ɗaya daga cikin biyun bai faru ba. Lam tuqsar wa lam ansa, ba a yanke sallah ba ta zama biyu kuma ban manta ba. Ya ce bala ya Rasulallah. Ya ce ɗaya dai ya faru.
An daɗe har manzon Allah ya tashi ya fita, ya je jikin sariya, ginshiki na masallaci, ya dogara. Sannan sai ya tambayi Sayyidina Abubakar, abinda Zulyadaini ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Suka ce haka ne ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya dawo, sai ya ƙara raka'a biyu, sannan sai ya sallama. Kaga a can magana aka yi, maganan ta gyaran sallah ne. To wannan gyaran kenan da Malam Abdullahi ya mun. Saboda haka ni ma na gyara muku. So in mutum ya yi magana in dai ta gyaran sallah ne, to shikenan liman ya ɗauke mishi saboda hadisin Zulyadaini. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya sa albarka cikin ilimin, Allah kuma ya sa mu gane mu fahimta. Saboda haka
Ƙarin bayani falalar da ka ce mana ba falalar da ta fi karatun Alƙur'ani daraja, domin duk abin da ka karantar da mu wanda ma yake zaune shi ma na tare da ladan. To a karama kalla, suratul Kahfi ɗin nan da ke da kuma dabara da kake yawan karanta mana saboda ana san karatun ta da daddare. A karama kalla, tun da dama an ce ju'ila Imam ya tumma bihi, mu ma ba mu shiga wannan falalar karatun dabara ba karama kalla.
Abin da ake cewa shine duk mutumin da ya karanta, ni lokacin da nake karanta ai baka san niyyar, kuma wannan littafin abin da yake koya mana kenan niyya, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in minhum ma nawa. Idan ni ina karanta ne da dare saboda dare ne, kai kuma wace niyya kai? Niyyar ka ce za ta tafi da shi, amma kana da ladan jin karatun Alkur'ani da kai. Amma dai in na karanta yanzu misali magariba, ba na karanta ƙarshen suratul Juma'a ba, me nake koyarwa? Cewa gobe akwai fa Juma'a, kar ka manta gobe Juma'a ce, yau Alhamis daren Juma'a, so gobe fa Juma'a ne, ka yi tanadi ka zo masallaci da wuri, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Akwai abin da aka ce a yi, kowa shi nashi, ka gane? Amma yaro ƙarami da ba zai iya ba sai a karanta masa, shi sai amfane shi.
Tunatar da mu.
Yawa, amma ni na tunatar ne. So in ka je kuma aka ce ida awa ila firashihi, idan mutum ya taho ya je kan shimfiɗa shi zai kwanta, to a lokacin kenan zaka karanta wannan abubuwa. To kaga ashe nan kuma shimfiɗa ka zo nan ai masallaci ne, baka je shimfiɗa ka ba. So in ka je shimfiɗanka daga yau ka riga ka ji. Kuma wannan ba ƙaramin abun nan ba ne ai, ba ƙaramin abu, ya kamata ma a biya ne kafin faɗa. Ah, to tambayan kabari aka ce maka za ka yi ga abin da za ka dinga yi, ba za maka tambayan kabari ba, ba ya kamata ka biya kuɗi mai yawa ba kafin a gaya maka.
Allah saka da alkhairi.
To ya ce in ka karanta, manzon Allah ce akwai aya, sura mai aya 30, sura mai aya 30, ba daɗi ba ragi. Idan mutum ya lizimci karanta shi ko da yaushe in ya zo kwanciya, to ana sa mashi ran ya mutu ya yi shahada, da zai mutu a wannan daren ya yi shahada, kuma ba za mu shi tambayan kabari ba. Ai daga tambayan kabari aka fara masifa. To in ba tambayan kabari ko ka san zaka fara miƙe kafa kenan. Daga lokacin zaka fara cewa a tare kiyama, domin kai kaga irin ni'iman da zaka samu. To saboda haka kowa ya dage. Yanzu kamar misali an ce ayatul kursiyu tana tsari, in kana karanta sai mutum ya je ya ɗauki kaset ɗin wani ya karanta, ya sa ana karanta, ce ai na sa ayatul kursiyu, wa ga maka zai tsare ka? Shi wanda yake karanta me niyyar shi, kai kuma me niyyar ka? Kai za ka karanta kayanka don niyya ce take amfani da shi. Wataƙila shi tilawa shi kawai yake yi. Saboda haka sai ka karanta da kanka, ko kuma ka karanta ka yi tasjilin shi da niyan wannan abin ka kare, ya kare maka gidanka. So in ka sa ka ga kai kake yi, niyyar ka ce wannan. Mu ɗauki innamal a'malu bin niyyati mu yi amfani da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.